أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani zagayen na shirinmu na Ahlul Baiti da Sahabbai, wanda muke tattaunawa dangane da abin da ya danganci gidan Annabi Muhammad da kuma zamaninsa, wato da irin rayuwar da ta gudana tsakanin shi da iyalansa da kuma almajiransa, da kuma irin yadda suka gudanar da rayuwarsu da irin abubuwan da ya kamata mu tsinta a cikin rayuwar tasu don mu rabauta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki su ma ya rabautar da su, da kuma kawo wasu abubuwa waɗanda suke gurɓatattu na tarihi da kuma kyautata ingantacciyar fahimta wadda take wato ita ce ya kamata a ce wato ta dace da irin rayuwarsu kamar yadda Alƙur'ani ya bamu labarinsu, kuma hadisi kyakkyawar sunna ingantacciyar sunna ta manzon Allah ta zayyana mana su. 'Yan uwa, a makon da ya gabata shirinmu mun kasance da abokin tattaunawa mu Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud Jos a gabar mu ta karkare shirin rayuwar Sayyidatina Fatima Az-Zahra radiyallahu anha, wanda kamar yadda nake ta faɗa mun zo gabar ƙarshen rayuwarta a cikin tarihinta da muka kwararo, wanda gabar ƙarshen rayuwar take da wasu al'amura waɗanda suke da alaƙa da addini, waɗanda suke da buƙatar dole a dakata a yi wa mutane bayani na gaskiya dangane da su. A yau ma Malam Abdulrahman ya dawo don mu karkare wannan gaba ta tarihin wannan babbar baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato ita ce Sayyidatina Fatima Az-Zahra. Na zan yi amfani da wannan damar don yi masa lale maraba da shigowa cikin wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai. Malam Abdulrahman, muna yi maka lale maraba, muna yi maka barka da shigowa cikin wannan zaure mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abdulrahman, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata mun fara bayani, ko in ce bayanin mu ya tuƙe dangane da abin da ya shafi wasu daga cikin abubuwan da ake kira mazlumiyatu zahara, abubuwan da 'yan shi'a suke faɗa dangane suke kuma tuhumar manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan alhamdulillah a ƙarƙashin zaman da muka yi wancan karo mun tabbatar da cewa wannan wata ƙissa ce mufabaraka da ake cewa, ma'ana wacce aka ƙirƙire ta ba a ji ba, ba a gani ba, ba ta taɓa faruwa ba, wani abu mai kama da ita bai auku ba, kawai an ƙirƙire ta ne don a kawo hatsaniya da rashin jituwa da kuma lalata haɗin kai da musulmai suke da shi, da kuma ƙoƙarin ma rusa addinin gaba ɗaya ta hanyar wato rusa waɗanda suke su Allah ya ɗora wa amanar addinin musulunci kuma manzon Allah ya danƙa wa amanarsa, su ne manyan sahabban manzon Allah. To yau ina ganin shi ne zai zama mana shiri na ƙarshe dangane da wannan babbar jami'a da muka shiga, ta ce Sayyidatina Fatima Az-Zahra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin mu je ga magana ingantacciyar rasuwarta ko kuma dalilin da ya sa da wato sababin da ya sa ta rasu ɗin a cikin maganganu ingantattu wanda tarihi ya tabbatar, zan so in maka wata tambaya wadda tana da alaƙa da Sayyidatina Fatima. Shine game da ita ma dai magana ce ta mara inganci.
To amma duk masu kallon mu da sauraron mu su ƙara samun wayewa a kai. Menene ingancin maganar wani ƙur'ani da ake cewa Sayyidatina Fatima tana da shi? Waɗanda suke faɗa wannan magana kai tsaye 'yan Shi'a ne. Suna cewa akwai wani mushafi sunan shi Mushafu Fatima. Ma'ana kamar Sayyidatina Fatima tana da wani alƙur'ani, kuma riwayar da ta na karanta ta nuna cewa alƙur'anin ba irin namu ba ne ba, ya ninninka namu wajen so 6. Menene ingancin ita ma wannan maganar da kuma jingina ta ga Sayyidatina Fatima har da haɗa sunanta da wannan alƙur'ani ɗin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abin da ya shafi Mushaf Fatima, kamar yadda ka riga ka ambata, kowa ya san wannan bai inganta ba. Don la yu'qal a ce yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo da littafi ya kuma yi gwagwarmaya akan wannan littafin, ya tafi ya bar duniya, ya zama kuma ita ma ta sama wa kanta wani littafi daban.
Gaskiya.
Duk da cewa waɗanda suka kirkiro su nufinsu shine su ɗaga darajar na Fatima, amma tana da darajojin da ba ta buƙata a mata ƙarya. Don abin da suke cewa, bayan da annabi ya rasu ta shiga cikin damuwa da baƙin ciki haka da sauransu. To sai Allah yake turo mata mala'ika Jibrilu. Saboda kwantar mata da hankali. To in ya zo akwai abin da yake zuwa ya karanta mata. To in yana karanta, sai na Ali yana gefe yana rubutawa.
Shi ne katibul wahayi ɗinta kenan.
Shi ne katibul wahayi ɗinta. Wanda shi suke cewa Mushafu Fatima. Yanzu dai su ma sun tabbatar babu shi, amma wancan mahadin nasu na kogo, kasan duk shi suke ɗorawa duk komai, har Qur'ani ma da suke magana cewa Qur'ani bai gama cika ba, mahadin su na kogo ne zai zo da shi. To duk an riga an danganta waɗannan abubuwan.
Ma'ana shi ƙur'anin yanzu su a riwayoyinsu, abin da nake so tukunna mu fara yi, a riwayoyinsu su 'yan Shi'a sun yadda cewa Sayyidatina Fatima tana da wani ƙur'ani mai suna Mushaf Fatima?
Sun yadda da wannan abu.
Sun amince.
Sun amince. Suna da ruwaya daga Ja'far Sadiq da aka tambaye shi, ce eh, suna da shi.
Ma'ana
ko ba wani malamin su da ya fito a rubuce a ilmance ya nuna wannan abu bai inganta ba. Sai dai an irin taron saka saboda taqiya sai su ce ma ƙarya ne, ba su da wani abu mai kama da wannan, su wannan Qur'anin kaɗai suke da shi da sauransu. Amma a haƙiƙa suna da abin da suke cewa Mushaf Fatima.
Ok, to yanzu kaga kenan misali abin da nake fahimta kamar yadda ka faɗa cewa ita Sayyidatina Fatima, a ma'ana bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril yana sakkowa yana zuwa suna wasu maganganu da ita. Alƙur'ani a iya sanin mu dai daga Allah yake, ko ba haka ba ne ba? Zance ne na Allah kuma wahayi ne daga Allah, kuma Allah baya wa wani wahayin wani abu na shari'a idan ba manzo ba. Wannan maganar tana tabbatar da cewa waɗanda suke da wannan aƙidar a cikin 'yan Shi'a ba su yarda da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen manzanni ba kenan.
A faɗance suna cewa sun yadda, amma aikace ba su yadda ba kenan. Tunda har ya halatta wani ya zo da wahayi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a zo mai da wahayi har a rubuta. Don a cikin ruwa yadda yake cewa mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha, ko kuma adhaf qur'anikum hadha, ma'ana qur'ani ne akwai ninkin ba ninkin din wannan qur'anin naku.
Shine riwayar da suke cewa inna indana la mushafu Fatima wa ma adraka ma mushaf Fatima, sai ce fa huwa adhaf adhaf menene ko
Sai ce, amma abin da nake so kan shine laysa fi harfun min qur'anikum hadha. Abin da nake so
Aiwa, laysa fihi
harfun min qur'anikum hadha, ma'ana babu harafi ko ɗaya daga cikin wannan qur'ani naku.
Ma'ana mu qur'anin mu da ya ce alhamdulillah, a cikin Mushaf Fatima babu alhamdulillah.
Eh, babu alhamdulillah.
Qur'anin mu da ya ce bismillahir rahmanir rahim, a cikin Mushaf Fatima babu bismillahir rahmanir rahim. Qur'anin mu da ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika, a cikin Mushaf Fatima babu. Da nasin wannan abin da ka faɗa.
Wani abu ne daban wanda su kaɗai suka san me wannan. Shi a yadda suke cewa Jafar Sadiq yake cewa inna indana, ma'ana mu ahlul baiti, kamar yadda suke cewa mu ahlul baiti imamai muna da Mushaf Fatima. Shi da kai bayanin ga yadda ya zo, ga yadda ya zo, ga yadda ya zo.
Wannan duk wanda ya imani da wannan kamar yadda yake a fili zai iya barin musulunci.
Ai ya ma bi musulunci Malam Abdulrahman.
Yawa, saboda ayar da Allah yake cewa, ba Allah yake cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, cikamakin annabawa.
Min rijalikum wa khataman nabiyina.
Ya fita daga cikamakin annabawa in ya zamo har za a mai wahayi.
Akwai gibi kenan.
Akwai gibi.
Sannan ya karyata faɗin tunda dama kaga wato shi yasa mutane ba sa fahimtar ya'yan shi'a suke. Yanzu kaga idan ka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai su ce su a Qur'anin su babu. Ko ba haka ba? Mu kaga Qur'anin mu Allah ya ce ya cika addini da manzon Allah, ya cika ni'imarsa, kuma manzon Allah shine cikamakin annabawa, kuma babu wani annabi bayansa. To kaga mu wannan idan suka zo za su ce Qur'anin ku kenan. Kenan kaga kenan din kamar maganar da ake faɗa kenan, ba su yadda da wannan alƙur'anin namu ba. Idan kuma sun yadda da shi, to hujja ne a kansu.
Ai wannan wani ɓangare ne ma daban. Ai su a banda rashin yadda da suke da Qur'anin mu, wanda shi ma wani babi ne mai zaman kanshi, wanda ba sa so a faɗa ɗin, kuma sukan ƙaryata in an faɗa.
To abin da yake rubuce a littafin su
Amma kuma haƙiƙa shine tunda har littafi guda suka yi akan cewa wannan Qur'anin bai cika ba, an riga an caccanja.
Fasul khitab fi ithbati tahrifi kitabi rabbil arbab na Tabarsi ba.
Rabbil Arbab, yawa. To wannan ma banda wannan, ka ajiye wannan, wani abu ne daban. Shi Musa Fatima shi ma zaman kanshi yake.
Okay.
Banda wannan suna da wasu littattafai da dama wanda wannan ba lokacin bayanin su ba ne tunda yanzu akan
Shi kawai dai dama na ɗauko Mushaf Fatima ne saboda ya an alakanta shi da Sayyidatina Fatima.
saboda alaƙa shi da Nana Fatima. Eh,
To yanzu misali yanzu a nan gurin shine abin da muke faɗa. Yanzu kaga kenan duk mutumin da ɗayan biyu, ko dai mutum ya yi imani da cewa Annabi Muhammad shine cikamakin annabawa, ko kuma ba haka ba.
annabawa tabbas.
A gurinmu mu dai addinin da muka sani wanda yake shine musulunci, duk wanda bai imani da manzon Allah cewa shine cikamakin annabawa ba, ba musulmi ba ne.
Tabbas.
Ba musulmi ba ne. Kuma duk wani wanda ya zo shi kuma ya ce Allah yana masa wahayi da nassin hadisin manzon Allah, sunan shi Dajjal. Ko ba haka manzon Allah ya faɗa ba? Manzon Allah ya ce sayakunu fi ummati 30 dajjalun. A ta riwayar manzon Allah ya ce za a samu wajen mutum 30 dukkansu masu yaz'umu kulluhum, kowanne a cikinsa yana riya cewa shi annabi ne.
Yaz'umu kullum annahu nabi, annahu nabi.
Manzon Allah ya ce la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana. To kuma in ka koma zaka ga Allah cewa ayyuma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha.
Aw min wara'i hijabin rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha.
Kenan Allah yana turo, wane ne yake turo mala'ika Jibril? Mala'ika Jibril dai baya gaban kansa, sai Allah ya ce mai je.
Allah ne ke shi. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
Yawwa, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, haka Allah ya faɗa.
Natanazzalu illa bi amri rabbik.
Mu mala'iku ba gaban kanmu muke yi mu zo gurinka mu ce maka kayi kaza kayi kaza ba, umarni ne na Allah. To shin Sayyidina Jibril da ya zo, umarnin Allah ne ya ce masa ya zo? Allah istidraki yayi ya fahimci cewa shari'a bata cika ba, dole sai an kawo wa Sayyidatina Fatima wani Qur'ani na daban, ko kuwa menene ya faru? Kaga ya kamata mutum ya tambayi kansa a nan gurin.
A wannan ma ai tambayoyi ne da za mu saurari malaman shi a amsa mana su.
Gaskiya ne. Don haka shin wannan alƙur'anin da aka ce Sayyidatina Fatima tana da shi kuma babu harafi ɗaya daga alƙur'ani, yanzu kaga a nan gurin Malam Abdulrahman, kenan wannan alƙur'anin ba balarabe ba ne,
Daga Alƙur'anin shi ne fa.
ko ba haka ba ne?
In balarabe ne dole akwai harafin Ƙur'ani a ciki.
In ko balarabe ne to akwai harufa na larabci a ciki.
Sai dai suna nufin harafi, suna nufin Kalma.
Kalma. To ai ko da kalma ce.
Ma'ana wasu ko kuma suna nufin abin da wannan Ƙur'anin ya ƙunsa, umarni, labarai da sauransu, tarihi. Shi wancan Ƙur'anin wani abu ne daban ya ɗiba.
To koma dai wanne ne wannan alƙur'anin abin da yake nunawa ba wannan alƙur'anin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da manzon Allah ba ne, kuma ya ce zan kiyaye kayana, kuma ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, kuma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
A ba shi ba ne.
Alƙur'anin da Annabi Muhammad ya ce in i'tasamtum bihi lan tadhillu ba'dahu, shine littafin da in kuka riƙe shi ba za ku ɓata ba bayansa. Amma kaga yanzu sun zo sun kawo wannan magana cewa akwai wannan mushafi na Sayyidatina Fatima ya ninninka alƙur'ani, kuma sannan babu wani abu wanda ike dangane da Wato da yake yana da alaƙa da wannan Alƙur'anin da manzon Allah ya ban mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so mu fito da shi, Malam Abdulrahman, shine ya za a kwatanta wannan maganar da kuma 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ba zai yi ba a haɗa su. Nana Fatima Nana Fatima kamar yadda muka sani ba za ta yi gaban kanta ta yi wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya zo da shi ba.
Shine maganar da muke. Kenan sai da tuna Fatima ta bar shari'ar Annabi Muhammad
Ta kuma wani abu daban a yadda suke ƙoƙarin faɗa ba.
ta kuma wani abu daban.
Ba zai yi ba.
Wannan abin duk wanne ya tabbatar da wannan, to maganar da yake so ya gaya wa duniya cewa sai da tuna Fatima bayan mutuwar manzon Allah ta bar kan addinin musulunci ta koma wani abu. Kaga wannan magana ce mai girma.
Tabbas.
Shi sa kullum muke yi wa masu kallon mu da sauraron mu bayani cewa ya kamata mutum ya sa hankalinsa, kada ya ba wani tunaninsa, kada ya ba wani hankalinsa ya zama shi zai riƙa masa idara ta tunaninsa, shi zai riƙa montarin tunaninsa. Ya kamata ka tsaya ka kalla, ya za a zo a ce maka wannan shine alƙur'anin Annabi Muhammad, wannan kuma shine alƙur'anin Fatimatu Zahara 'yar Annabi Muhammad, kuma sannan wannan alƙur'anin na Fatimatu Zahara ya ninninka na Annabi Muhammad, kuma sannan wannan ƙur'anin na Fatimatu Zahara babu wani abu da ya haɗa shi da ƙur'anin Annabi Muhammad ko kalma ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Dan girman Allah, wanne irin mutum ne za a zo a gaya masa wannan, kuma wanda yake gaya maka wannan maganar ka riƙa tunanin cewa yana son Fatimatu Zahara ne yake gaya mata wannan?
Gaskiya ba ka ba ne. Kawai wannan ne, me yake da suna, masu son ɓata addinin musulunci ya suka rasa yadda za su yi, sai su biyo ta wannan hanyar.
Allah ya kiyashe mu.
Amma
To Malam Abdulrahman, Allah ya kyauta. Ina ganin wannan ya isa mutane su fahimci cewa dai an haskaka wa mutane don su fahimci cewa irin wa'innan abubuwan da ake jinginawa zuwa ga Ahlul Baiti suna da yawa. Kuma ina ƙara nanatawa, wallahi ana jinginawa Ahlul Baiti wannan maganar ne ba dan komai ba sai dan an san in aka jinginawa wasu to mutane cikin sauƙi za su ce ƙarya ne. Amma su idan aka kawo aka jingina ta zuwa gare su, to ana so a fake da su a dinga wannan ɗinsu don an san irin ƙaunar da mutane suke yi musu da irin son da suke yi musu. Da haka sai a jingina musu ƙarya. Amma in ka bi diddigin wannan al'amarin gaba ɗaya za ka ga so yake ya tashi Alƙur'ani, ya tashi hadisan manzon Allah, bal ya tashi addinin ka kan ya tunkuɗe shi, ya ɗora ka ko akan majusanci, ya ɗora ka ko akan yahudanci, ya ɗora ka ko akan kiristanci. Balantana majusanci da yahudanci ma yake so ya ɗora ka akan su. In ka kalle shi dama shi ne asalin harkar shi'a, majusanci, bautar wuta, ƙasar Iran. Ko gobe kuma in suna Ashura ku kalli a ko'ina suke haɗa wuta suna takawa tana wucewa. Wannan addini ne ya gaya mana wannan? Wannan addini ne ya gaya mana wannan? Ku kalli yadda in suna yin Ashura mutum zai ɗauko wuƙa yana datsawa a jikinsa. Dan Allah, dan girman Allah, duk wani ɗan shi'a da yake jin cewa shi ya yadda da wannan abin da ake yi shine addinin Sayyidina Aliyu, shine Sayyidina Al-Hussein, shine waye, ya kawo mana gurin da su ko 'ya'yansu ko jikokinsu suka yi wannan. Ba zai taɓa yiwuwa ko a ce ba su yi ba, su kuma su zo su saka kana datsa jikinka da wuƙa, jini yana fitowa, suna kana cakawa kanka wuƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shirya su bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana zaman lafiya, manzon Allah ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna.
Alaysa minna.
Balantana ka zo ka cire riga kai tsaraici, mutum ya cire rigarsa ana ganin cibiyarsa da wajen marasa, yana dokawa kansa wuƙa ta bayansa da jikinsa, yana marin kansa, yana caccakawa kansa ƙarfe, wai shi da sunan cewa wannan addinin Ahlul Baiti yake yi. Wa inna ahlul baitin, sai dai ahlul baitin gidansu Abdullahi bin Saba, amma wallahi ba jikokin Sayyidatina Fatima ba, ba gidan manzon Allah ba. Allah ya kiyashe mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah Abdurrahman, ina ganin abin da ya kamata yanzu mu dora shine radiyallahu anha Sayyidatina Fatima az-Zahra. Mun sani kamar yadda muka kwararo cewa wato ta zo ta yi rayuwa kuma bayan wannan hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Sayyidatina Aisha, cewa manzon Allah ya ce mata, ya yi mata wannan, ya yi ki da suna, ya yi mata bishara a kunnenta cewa ke ce farkon iyalaina waɗanda za su riske ni bayan mutuwata.
Bishara.
Ban san me za ka ɗora mana a kan shi ba dangane da abin da yake ingantacce Dangane da jinyar da ta yi har izuwa ƙarshen rayuwarta.
Nana Fatima radiyallahu anha tun kafin rasuwar ta riga ta san cewa rasuwar ta ba ta ɗau lokaci ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya mata wannan bisharar, inda ya nuna mata cewa ke ce farkon wanda zai fara riskata daga iyalan gidana. Sau aka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Nana Fatima ta shiga cikin damuwa sosai, domin ita kaɗai ce 'yar shi da ta rage a duniya, duk sauran sun rasu kafin shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ita kaɗai ta rage, ita ta ƙunshi wannan baƙin cikin rabuwa da mahaifinta Na 'ya'ya.
na 'ya'ya.
Har ma kamar yadda aka rawaito a hadisi, haka ta samu Anas ibn Malik, take ce mai yanzu kun ji daɗi ku ɗau Annabi sallallahu alaihi wasallam ku sashi a ƙasa ku binne shi.
Allahu akbar. Saboda damuwa.
Saboda damuwa. Ai ta san cewa duk wanda ya rasu binne shi To amma wannan alama ce na damuwa, ta damu sosai cewa hal tabat nufusukum an tahfu turaba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
haka ake yi masa ba.
Na kun ji daɗi yanzu ranku yayi daɗi ku ɗau ƙasa Rufe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Damuwa ce wannan. Damuwa ce wannan, ƙwarai da
To wannan duka wato damuwa ce ta rabuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske.
To bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma bata lokaci bata dan fara rashin lafiya.
Allah sarki. Da ba don kan na sake dawo da mu baya ba, da sai na koma da kai Malam Abdulrahman. Waɗancan da suke cewa an hambari Sayyidatina Fatima har ta yi ɓarin ciki, kuma cikin nan ya kai munzalin haihuwa, shine Muhsin ko?
Muhsin, eh.
Tambaya a nan gurin, shin 'ya'yan Fatimatu Zahara suna cikin Ahlul Baiti ko ba sa ciki?
Qaulan wahidan, da mu da su ɗin duk mun ittifaqi cewa suna ciki.
To me yasa manzo Allah da ya tashi raɗa mata ya ce ke ce farkon iyalai na?
Kaga ma'ana kenan da a ce wato an yi waccan ƙadiyyar cewa har an bugan mata ciki, ɗan da yake cikin ta ya rasu, shi ma ya zama cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mumtaz.
Tunda kamar yadda muka sani, kamar Ummu Walad, ai ko bari ta yi, wannan ɗan ya riga 'yanta ta.
Yawwa, ya 'yanta ta.
Saboda ana ƙirga shi akan 'ya'ya ne shi.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan shi ma Muhassin ɗa ne.
Ma'ana dai rashin rayuwarsa, tun da dai har ya fito duniya, rashin rayuwarsa baya ma'ana kasancewar mutum ahalul baiti ba shi da alaƙa da sai ya rayu.
An gama Tabbas, kaga shi ma ahlul baiti ne. To da Annabi ya ce
Wa'annan wasu hukunce-hukunce ne na ahlul baiti ba za su hau kan shi ba, ko ba haka ba?
Tabbas.
Amma dai duk mutumin da aka haifa a cikin wannan zuriyar, sawa'un ko ɓarin shi aka yi kowaye, za a lissafa shi cikin ahlul baiti.
Yana cikin ahlul baiti.
To.
Kaga ma'ana kenan in har mun ɗau cewa an yi wancan abun, ga kuma wannan hadisin da duk da mu da su ɗin kowa ittifaki akan cewa haka yake, cewa ita ce farkon wanda zai fara riskan shi Eh, to ya nuna kenan 'ya'yan na Fatima ba ahlul baiti ba ne, ma'ana Muhassin ɗin ba ahlul baiti ba ne.
cikin iyalansa. Ba ahlul baiti ba ne. In ko Muhassin ba ahlul baiti ba ne, to duk sauran waɗanda suka haifa ma ba ahlul baiti ba ne.
Kaga Alhassan ma ba ahlul baiti ba ne. Duk ba ahlul baiti ba ne.
Alhassan ba ahlul baiti ba ne, Alhussein ba ahlul baiti ba ne, balantana su kuma zurriyarsu.
In kuma aka samu haka, kaga shi an ci ya riga ya gama rugujewa gaba ɗaya, ba abin da ya rage a cikin shi.
Ya rushe. Ƙwarai da gaske.
Kaga dai in ma dai ya zamo ci Almuhassin ɗin nan an haife shi ila kafin wannan lokacin, wanda wannan shine ruwaya ingantacciya. Wannan ka duba littattafai da dama, su Ibn al-Athir, su Balazuri, su mai duk sun faɗi cewa an haife shi amma ya rasu yana yaro, yana ƙarami ya rasu yana yaro. Na ga wani ɗan shi'a ya kai na wani babatu yake cewa wasu wai sai sun ga cewa an haife shi a lokacin Annabi, wa Annabi ne ma ya raɗa mai suna cewa sunan shi Muhassin. Sai suke cewa wai shi dan shi'a yake cewa inda gaske ne an haife shi, wane ne ya karɓi haihuwar shi? Ai mun riga mun san Hassan an ce ga wanda ta karɓi haihuwar shi, Hussein ga wanda ta karɓi haihuwar shi, shi kuma ya karɓi haihuwar shi? Su faɗa mana wa ya karɓi haihuwar Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, wa ya karɓi haihuwar Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib?
Gaskiya ne. Ƙwarai da Ummu Kulthum binti Ali bin Abi Talib, kuma duk sun yadda an haife su.
Eh, kuma sanannen abu ne cewa ba a sa wa yaro suna sai an haife shi.
Ƙwarai da gaske.
Tunda har aka sa mai sunan da ya bi shi Muhassin, kowa sani alamar cewa ya fito duniya ne.
Gaskiya ne. Wannan kan wannan kan ba ƙaramin abin nan ba ne ba.
Eh, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an haifa mai 'ya'ya. Dan shi na ƙarshe Ibrahim, Ai sai da aka haife shi ne annabi ya zo ce jiya an man haihuwa da daddare kuma na sa mai sunan kakana Annabi Ibrahim.
Ƙwarai da gaske. Sannan ya ce na sa masa suna Ibrahim. Kakana Annabi Ibrahim.
To tunda ya zamo yana da suna, ya nuna cewa ya zo duniya kenan.
Ƙwarai da gaske.
To amma kasancewar
Yaron da aka ce an yi ɓarinsa ma, kaga kenan lokacin ma haihuwarsa ma tukunna bai ta yi ba, balantana a ce an san yau za ta haihu ko gobe har an sa masa suna.
ba a sa mai suna, an sa mai suna. Tabbas.
Amma ƙadiyyar cewa ma sun yadda da cewa sunan shi Muhassin, wannan yake nuna cewa an haife shi, wanda kuma wannan maganar tana ƙaryata cewa babu wani abu da ya kama da wannan.
Eh. Eh, za su yi ƙoƙarin su ce ai annabi ya san gaibu, saka ya san cewa za a haife shi, ya sa mai suna kaza. Wannan ba tsarin annabi ba ne. Da ko sau ɗaya mun samu cewa a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, a 'ya'yan da aka haifa mai ya sa wa ɗan shi suna, ko Hassan da Hussein ɗin a ce ya samu suna kafin a haife su, sai mu ce eh, haka abin yake.
Gaskiya ne.
Amma kaga akwai ruwa, ba hadi ɗin shi ba ne, ba shi shi ba ne.
Ba hadi ɗinsa ba ne, ba shiryarsa ba ce wannan. Sallallahu alaihi wasallam.
Sau haka sa mai suna ma ya nuna cewa maganganun da malamai suka faɗa cewa an riga an haife shi tun annabi ya dare kenan. Amma an haife shi kila ɗan kwanaki ya ɗauka ya koma ya rasu, shi ya sa ma magana shi bata shahara ba.
Ya rasu.
Wannan ita ce magana tafi ƙarfi. Da sauran abin da za a kawo ma kamar yadda muka riga muka gani, duk wato abubuwa ne ƙanzon kurege ne, duk na ƙarya ne.
Gaskiya ne. Dalilai ne, labari ne na ƙanzon kurege. So kaga wannan kan an saka da haka su waɗanda suke faɗa wannan magana 'yan Shi'a suna da buƙatar su ba da amsa.
Eh.
Ko dai cewa da suka yi in sun yadda an yadda musu da cewa ƙissar ta faru, to me yasa manzon Allah ya ce Sayyidatina Fatima ita ce farkon iyalansa da za ta riske shi bayan mutuwarsa, alhali kuma Muhassin ya riga ta rasuwa ta sanadiyar barin nashi da aka yi? Kaga da sai ya ce za ki haifi ɗa mai suna Muhassin, shi ne farko wanda zai fara riska ta, sannan ke kuma ki biyo shi bayan shi.
Shi ne farkon ko a ruwayoyin ƙaryar da suke na cewa ya faɗa mata cewa al'umma ta za su miki kaza, za ki haifi ɗa, har za ki ɓarin shi haka da sauransu. Babu inda ya ce mata wannan ɗin shi ne farkon riskata a cikin iyalina.
Shi zai fara riskata. Yawwa. Kuma ba a lokacin da ta yi barin ta mutu ba, tunda har ta yi huɗu ba a cewar su bayan mutuwanta.
Har ma ta fita ta je ta yi huɗu ba kuma ta ɗau lokaci tana jinya.
Balantana kaga a ce tare suka mutu.
Ai ko da kiftawa ido ya riga ta, ya riga ta.
To yawwa, in kuma ba wannan ba, to su yadda cewa sai dai in za su yadda cewa 'ya'yan Sayyidatina Fatima ba Ahlul Baiti ba ne.
Wanda kuma ba mu ba mu yadda su faɗa haka ba.
Yawwa.
Dan mu yadda mun yadda ƴaƴan Nana Fatima radiyallahu anha duka Ahlul Baiti ne.
Yawwa. To kaga wannan, to natijar abin da nake nufi, wa'innan abubuwan guda biyu wanda kowanne ɗaya ba zai yiwu ba misali, to wannan yana tabbatar da cewa waccan ƙissar a wannan hadisin mun sake samun dalili na cewa ƙarya ce.
Ƙarya ce tabbas.
Ƙarya ce, an yi ta ne, an ƙirƙire ta ne, an sana'anta ta ne don kawai cimma wasu manufofi waɗanda suke da alaƙa da ruguza addinin musulunci.
Don cimma wasu burace-burace. Tabbas.
Allah ka kare mu. Malam Abdulrahman, za mu ɗora akan ingantaccen tarihi na rasuwar Sayyidatina Fatima insha Allahu ta'ala bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci, da haka a yi haƙuri.
Amin amin.
Jama'a waɗanda suke tare da mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, jim kaɗan za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Da haka a dakace mu.